أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 18 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 hijira nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 27 ga watan huɗu shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Amma kullum kamar yadda muka saba, za mu ɗora kan karatunmu na Sahih Bukhari da muke gabatawa nan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Kaya, Kano, Nigeria. Muna cikin kitabu tafsir a cikin Sahih Bukhari, kitabu tafsir, tafsir suratu Shura. Tafsir suratu Shura ita ce ayin sin qaf. A bisa al'adar malam yakan kawo wasu kalmomi da suke cikin surar masu ɗan tsauri, sai fassara su, sai kawo hadisan da suka dace da sharuɗansa, ko kuma wasu kalmomi da suke da alaƙa da ma'anar ayoyin da suke cikin surar. Ya ce yuzkaru an Ibn Abbasin, bismillahir rahmanir rahim, suratu Hamim ain sin qaf ash-shura, yuzkaru an Ibn Abbasin aqiman allati la talidu ruhan min amrina al-Qur'an. وقال مجاهد يزرعكم فيه نسل بعد نسل لا حجة بيننا لا خصومة من طرف خفي مع نص دليل. وقال غيره فيظللن رواكد على ظهري. Abin da yake nufi ya taharrakna wala yajribna ko wala yajraina fil bahr. Sai kalmar shara'u ana nufin ibtada'u. Hamim ain sin qaf, wannan sura ce daga cikin surorin Alqur'ani mai girma wanda take da aya 53, tana da ayoyi 53. An ruwaito daga Ibnu Abbas, Allah ya yarda da shi, a riwayar Abizar, bismillah Rahman rahim. Imam Bukhari ya ce Abdullahi dan Abbas ya faɗa kamar yadda Ibn Abi Hatim da Imam Tabari ya ruwaito kalmar aqiman da Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima a cikin ayar surar. Daga cikin mata ko daga cikin ma'aurata Allah yakan sa wani ya zama aqimi. Jama'a, an ce aqimi shine irin mutanen da Allah bai ba su haihuwa ba, ba aibu ba ne. Allah bai ba shi haihuwa ba, ba dan yana da ciwo ba, ba wai dan yayi wa Allah laifi ba, haka kawai Allah ya kaddara ba zai haihu ba. Wani lokacin matar ta zama a kima, ‘yan uwanta duk suna haihuwa, ƙannanta suna haihuwa, yayyanta suna haihuwa, ita kuma ba ta haihuwa. Wani lokacin namijin ne, yayansa ya haifi ‘ya'ya da yawa, ƙannansa ma sun haifi ‘ya'ya da yawa, amma shi kuma ya aure bai zai haihuwa. Kuma mutum baya ganewa, ba za ka gane ba. Wasu ma likitoci da wahala masu iya ganewa. Kawai sai dai in kai aure kawai ka ga baka samu rabo ba. To haka Allah ya ga dama. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wani ya habu liman yasha'u inasa, in ya zo sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata zalla zir. In dai za a yi masa haihuwa a gida, to ‘ya'ya mata za a haifa. Wa yahabu liman yasha'u zukur, Wani kuma idan Allah ya zo bashi sai ya bashi ‘ya'ya maza zalla, zukur. Ya ta neman Allah ya bashi ‘ya mace, har sha'awa matan da suke haifan ‘ya'ya maza suke. Allah sai ya ƙi ya bayar, maza kawai zai haɗa. Wataƙila a gidanku haka kake, ko haka mahaifinku yake, wataƙila kai ma haka za ka kasance, kakka damu. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai bashi aqim. Aqim baya haihuwa kwata-kwata. In ka ga mutum Allah bai bashi haihuwar ba, Allah ne ya ga dama, kuma wataƙila rashin haihuwar alheri ne a gare shi. Alheri ne a gare shi. Rashin haihuwar alheri ne gare shi. Dan wani ɗan da a baka shi wallahi gwanda babu. Wani ɗan in ka haife shi ma sai ka roƙi Allah ma Allah ya kashe shi ka huta, saboda masifa da bala'in da zai ta jawo maka. Kullum sai ya sa ka ciwon kai da baƙin ciki. Da haka duk abin da Allah ya raba ba komai. Kuma wannan kamar yadda muka yi bayani a baya, ko wannan sinfi guda uku ɗin, ko dai mai 'ya'ya mata zalla, akwai annabawan da Allah ya ba su irin su annabi Lut, ko 'ya'ya maza zalla irin su Annabi Ibrahim. Akwai kuma da Allah yake haɗa masa maza da mata irin su annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda ma baya haihuwa kwata-kwata, Allah bai bashi ba, ya yi ta roƙo Allah bai bashi ba. Don haka ita rayuwa Allah ne ke kasawa ya ba mutum, amma dai mutum zai roƙo Allah ya bashi 'ya'ya suna da alheri. In Allah ya taimake ka su zama sababin samun rahamarka da taimako gare ka a duniya. In 'ya'yan arziki ne, 'ya'yan tarbiyya ne. Ma duk wanda ya zo ya ta haihuwa ya tara 'ya'ya bai musu tarbiyya ba, wallahi sai sun sa shi kuka. Su ci kuɗinka, su ci lokacinka, su ci rayuwarka, ka ƙare a kansu, ka mutu ku rabu da su, kana Allah ya isa tsakaninka da su. Duk muna gani gashi nan zahiri miraran. Wani dai shi kan bai zama alheri ga iyayen shi ba kwata-kwata. Wani sharri ya zama akan iyayensa. Wani fa shine dalilin shigan iyayensa wuta. Shi ya zama shaki, iyayen ƴaƴan ma zama shakiyai. Wani ɗan kuma mai albarka ne, ta dalilin su ceton uban ma zai yi sa shi aljanna, ko ta cece uban. Kuma baya ga namiji ko ga mace, ba wani jinsin namiji ne ko mace, shiriya daga Allah ne. Ai ta addu'a Allah ya ba mu ƴaƴan ƙwarai, ƴaƴan arziki. Kuma ka yi ƙoƙari ka zama ɗan ƙwarai ne da ba za ka zama sababin halakar da iyayenka ko ka sa iyayenka cikin baƙin ciki da damuwa ba. Abu na ƙarshe, duk wanda Allah ya sa yana da iyayensa suna nan a saura, to galiban iyayenmu mutuwa suke su bar mu. Yanzu ni da nake muku wa'azi, ban da uba ban da uwa, tun ina ƙarami suka tafi suka bani. Ina ta dana sanin, to ba zan ce dana sani ba, ina ta burin ina ma da Allah ya raya da iyayena in yi musu hidima da zan samu aljanna. Wani kuma Allah zai bar shi da iyayen da su tsufa da shi, amma fa da ƙyar za a rabu lafiya. To duk wanda Allah ya taimake shi ya bar masa iyayensa, baiwa ce, sai ka je ka yi ta hidima, Allah ya baka aljanna ta dalilin iyayenka. Allah kuma ya sa ka zama farin rai da haske ga iyayenka, ka zama baƙin ciki gare su. To kun gane wannan ma'anar aya ko? To wannan shine ma'anar aqim, ay la talidu, ko dai ta zama ba ta haihuwa. Yanzu kamar mata Annabi Ibrahim sai da suka ɗebi shekaru sama da shekara 90 da wani abu. An aka nuna maka tsohuwa ya shekara 90 da wani abu ba ta ganuwa. To Annabi Ibrahim sai da ya kai shekara 120 bai haihu ba. Lokacin da Allah ya zo zai halakar da mutanen Annabi Lut, ya turo mala'iku ya ce ku tafi da aiki guda biyu. Ku je ku yi bishara wa Annabi Ibrahim, kuma ku wuce ku je ku halakar da mutanen Annabi Lut masu neman maza. Aka zo aka ce gashi ke mata Annabi Ibrahim za ki haihu.
Ana Saratu kenan. Qalat a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Yanzu ni ina tsohuwa shekara 90 da wani abu, ni zan haihu? Mala'ika ya zo ya ce zan haihu? Wa hadha ba'li shaykha, ga ba'al dina, ga mijina shine ba'al, ya zama tsoho shekara 120. Mala'iku suka ce da ita, qalu atajabina min amrillah, kina mamaki ne akan lamarin Allah? To rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, rahamar Allah da albarkarsa iyalan wannan gida na Ibrahim. Suna gamawa suka ce to za mu tafi, za mu halakar da mutanen Annabi Lut. Shine Annabi Ibrahim ya ce to ku kula fa, qala inna fiha luta, in kun je halakarwa fa ku kula akwai dan uwanmu, dan shi Annabi Lut ai dan uwan Annabi Ibrahim ne, dangin Annabi Ibrahim. Yace akwai fa Annabi Lut a garin. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, mala'iku suka ce yau ai mu muka fi kowa sanin wa yake ciki, kai dai an baka naka ai. Su ko waɗannan tun da dai ɗabi'a su neman maza ne, to yau zancen su ya ƙare. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, wallahi za mu kuɓutar da shi da shi da iyalansa duka, illa matarsa kawai ita ce kanat min al-ghabirin, za ta zama cikin saura wanda za a halakar da su. Haka suka tafi dare ɗaya suka halakar da wannan al'umma ce mai zaman kanta, al'umma masu neman maza. Yau ga neman maza ya zama har rijista ake masa malam, namiji ya nemi namiji saboda duniya ta zo ƙarshe. Namiji ya kwanta da namiji, mace ta kwanta da ‘yar uwarta mace, ‘yan maɗigo, ‘yan luwaɗi, yau sun zama ba a shafa su, ba a taɓa su. Shi sa al'umman nan in bata tuba ba, tsadadde rayuwa, talauci, matsi da damuwa da kullum wayo Allah mun shiga uku, ana ta fama da shi saboda kun tauye dokar Allah, kun ƙi ku bi umarnin Allah. Shi ma sai Allah ya ɗanɗana muku azaba ta hanyoyi da yawa. Za a ƙasan nan bai fi daga nan tafiyan awa 2 ba da nan inda nake zaune, akwai garurukan da wallahi ba sa bacci da daddare. Wallahi in dare yayi kowa cikin samari matasa da masu ƙarfi sai dai ya riƙe kwari da baka da bindiga su je su kewaye garinsu, suna gyangyaɗi suna tsaye. Idan ka ga sun koma bacci to an yi sallar asubahi sai su kwanta. Wallahi ko awa 2 ba za ka yi awa 2 ba, suna nan. Kuma Allah ya ga dama mu ɗinnan da muke zaune a nan ɗin cikin amincin sai jarabe mu. Aljanu ne suke zuwa? A'a, ƴan uwansu ne mutane. Wani aka ce suka zo da bindigoginsu a goye a mashin, mai kanti ne yana ta sayan kaya, ana siya ana ta siya, suka yi fakin suna tsaye suka ce ya fito, ya zo suka ce kawo canji, sai ce ba canji wallahi. Ya ce mu za ka ce ba canji? Ka kawo canji fa. Ashe ba wai kuɗi ne za su baka canji ba, ka ɗebo duk cinikin da kai ka kawo. Ƙwarai kuwa wallahi in bai kawo ba da shi da wanda suke gurin gaba ɗaya sun tafi lahira. Haka ya tattaro ya ɗebo ya kawo. Ƙasar da muna da soja, muna da ɗan sanda, muna da custom, muna da immigration, muna da DSS, muna da duk waɗannan ba wanda bai da bindiga. Amma ba mu da aminci a cikin gidajenmu da ƙauyukanmu. Akwai masifar da ta wuce wannan? Ba ku farga ba har yanzu.
Ba ku faɗaka ba, ba ku kuma gane me sababi ba. Allah ganar da mu. Shi Allah in aka fusatar da shi, hanyar azabar da yake wa bayi hanyoyi dubbai miliyoyi, ba za ka gane ba. Allah yakan iya ɗora maka wani ciwo, malam, ka ta fama da shi ya zama maka ƙarfen ƙafa. Ba wai ciwon yake nufin ka da shi ba, wani laifi ne kai wa Allah da Allah ya zo jarraba ka sai ya makala maka wani ciwo ya zama masifa a gare ka. Misali, kana cutar da iyalinka, baka ɗaukan nauyinsu, ka auro ta baka ciyar da ita, ka auro ta baka ba ta kuɗin asibiti, ka auro ta baka kula da 'ya'yanta, ka auro ta baka sama mata rayuwa mai inganci ba. Allah kuma ya tara maka kuɗin, ya ɗauko wani ɗan adam ya sa maka shi a ƙarƙashinka, kai kuma kake murƙusan wannan ɗan adam ɗin, kake cutar da shi, kake zaluntarsa. Ko shikenan baka sani ba, lafiya lau, wuf, sai wata ranka je asibiti sai a gwada ka, sai a ce ka kamu da ciwo kaza, wanda duk watan duniya sai ka kashe kuɗi wajen 100,000 da kaza ko 100,000 kaza saboda wannan ciwon. Ka ta hidima, kaga nan baka ciyar da iyalinka ba, baka ɗauki nauyinsu ba. Wannan kuɗin da ya kamata ka taimaki iyalin ba ka ƙi ba, to sai Allah ya jarrabe ka da wani bala'in da a dole dole dan kuɓutar da ranka zaka kashe su. Sai Allah kuma ya bawa matan naka da 'ya'yan lafiya, su kuma ka kawo abu mai daɗi kana kallo a gabanka su ci, ko baka gane ba, su ci su karya ƙashi har su suɗe kwano. Kai kuma da ka ci cinya ɗaya sai a ce likita ya ce kaka yadda ka ƙara sama da cinya ɗaya. In ma ka ci sa wallahi ya baka dama ka ci cinya ɗayan. Sai a tara maka kayan ganye kamar agwagwa, kamar tunkiya. Iyi, ba shine wai lafiyar ba, ganye ta ɗiba ko ɗanɗano babu. Wani ganyen ma kana cinsa wallahi ɗaci ne da shi. Haka za ka yi tana niƙa, alhamdulillah, ai wannan shine lafiya ɗin. Allah bai maganin mutane. Kuna ganewa? Kuna fahimta? To a rinka gane rayuwa. Duk wanda ya fahimci Allah, wanda ya gane yaya Allah yake, to ya huta. Za ka yi rayuwa mai daɗi. Shi ne Bahaushe ya ce, ko ka yi sharan masallaci ko ka je ka yi ta kasuwa a kyauta. Yanzu wani malam bai zai zo masallaci ba, ga gidansa ga gida, bai zai zo masallaci ba, amma sai Allah ya jarabe shi kullum sai ya fita bol. Zai je filin ƙwallo, kafin referee, kafin coach ɗin ya zo, kafin captain ɗin ya zo, sai ya yi minti 30. Haka kawai wani zai ce ai ta gudu, a ta zagaye, a ta tsalle, amma fa anguwarsu ba ya zuwa masallaci. Kaga wannan steps ɗin da ya ƙi yi wa Allah, ga can yana yi a banza kuma kullum, kuma yana jin daɗi a haka ɗin, amma na Allah bai zai yi ba. Ba ka iya zuwa juma'a ka saurari huɗubar juma'a, kana ganin an bata maka lokaci, an daɗe ana yi wa'azi, ba ka son zaman wa'azi, ba damuwa. Sai Allah ya jarabe ka, ka tafi asibiti ko Murtala ko Nasarawa, za ga likita, sai ka yi awa 2, awa 3 za ka ga likita, kai ta zirga-zirga. Likitan ma yana kwance a gida tukunna, ba zai ma tashi ba sai ƙarfe 9:30, ya yi break 10, 10:30 zai iso, kai kuma tun 7 kana can. Amma a masallaci ba ka iya zama ka ji wa'azi, ba ka iya zama huɗu ba ma ka ji. Kai ɗan gaggawa, sauri kake, wuf wuf ka tafi, kana sauri ka ƙi ka tsaya a masallaci ka yi nafila raka'a biyu, ka yi istighfar raka'a biyu. Kana tsallaka nan ƙofar Gadon Kaya sai a ajiye ka gosulo. Haka kurin wani ɗan tirela zai zo ya faka ya ta ɗura ashar, ya ce in mutum ya isa dan uban sai zo ya wuce gurin nan gani. Ka zauna ka jira, ka jira, sai ka yi awa 2 a nan. Akwai ranar da na zo ina sauri zan zo sallah a nan, na ga abin ya gagara, na ƙafata na fita daga motar, Da ƙafata nan gani ga gurin, sai da muka share kusan sama da awa ɗaya ina jin masallacin nan ana kiran sallah ina gani. Na kira wani ya zo ya ɗauki motar na tako da ƙafa. In na ta baka misali na irin wannan, ko ka bi Allah, kana ji, ko ka bi Allah ka zauna lafiya, ko kuma a sa ka kai aikin banza. Ban sani ba kuna fahimta ta ko ba ku fahimta ta, wallahu alam. Ibn Abbas yake cewa da Allah ya ce ruhan min amrina, ya ce ana nufin alƙur'an. Ruhan min amrina, ruhan min amrina alƙur'an kenan. Li'anna alquluba tahya bihi, saboda zukatan mutane suna rayuwa da alƙur'ani. Wai meye alaƙar da Allah ya ce wa ƙur'ani ruhan min amrina, ruhi ne daga gare mu, daga umarnin mu. Ruha, ruhi rai, abin da ɗan adam yake rayuwa da shi. Me yasa? Saboda ɗan adam musulmi yana rayuwa ne da ƙur'ani. Duk mai imani baya iya rayuwa ba ƙur'ani. Wannan ƙur'anin da baka iya karanta shi ba, wannan ƙur'anin da baka da lokacin da zaka fahimce shi. Allah ya ce kadhalika auhayna ilaika ruhan min amrina, kamar haka muka yi wahayi gare ka ƙur'ani. Me ƙur'ani? Wani abin da zaka rayu da shi. Sai kalmar yazra'ukum fihi da Allah ya faɗa, Imam Mujahid ya ce naslun ba'da nasl, ay yakhluqukum fi rahimi, Allah yana halittan ku a cikin mahaifa dan wato tsatso bayan tsatso, wannan ya haihu, wannan ya hayayyafa, kai 'ya'ya da jikoki da sauransu. La hujjata bainana, kalmar la hujjata tana nufin la husumata, babu jayayya. La hujjata bainana wa bainakum ana nufin Allah yana cewa babu jayayya tsakaninmu da mu da ku. La hujjata bainana wa bainakum, la khusumata, ba za mu yi musu da ku ba. Sai min tarfin khafi, kalmar tarfin khafi tana nufin abin da yake kaskantacce, dalil kenan, gashi ya fassara maka abin da yake kaskantacce. Yace fa yadlalna rawakida ala zahrihi, kalmar yadlalna rawakida ya taharrakna, motsi, ruwa ne ake nufi, igiyar ruwa tana juyawa tana murdawa. Fa yadlalna rawakida ala zahrihi yattaribna al-amwaj kenan, bil amwaj. Wala idan kogi ya taho, kogi in ya taho ya koro ruwa, yana iya tumbe ya yi tsawo, igiyar ruwa ta faɗi ta ɗaga, ta faɗi ta ɗaga, ta faɗi ta ɗaga, tsawo. Duk abin da ta bi ta kansa za ta iya kwantar da shi. Za ka iya ganin mutum idan ya shiga igiyar ruwa, ruwan zai iya ɗaga shi ya wulla shi sama, sannan kuma dole ya biyo ruwan ya dawo ya danne shi. To ko mota ko gini ko bishiya ko meye, wannan duk sarautar Allah ne. Wa yake yin wannan? Allah ne, ba bature ba ne. Bai da wata na'ura kuma da za ta hana ruwan nan haka. Tun da Allah ya teku kullum. Wata ran na je ziyara, na je teku na gani, sai hawaye kawai. Tambayar da ne na ce, a garin nan da Allah akwai wani wanda zai ce akwai ranar da ya ga ruwan nan yana tsaye? A'a, kowa haka ya gan shi. Baya gajiya, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Amma mutanen garin suka ce, akram kallah, akwai wani abu, duk ranar juma'a to yana sauka, ko kuma lokacin ranar juma'a to zai timbe da yawa, juma'a juma'a kullum. Wa ya sa shi wannan aikin?
Akwai wani inji, akwai wani mai da ake zuba masa? Akwai wani safaya part ɗin ruwan kogin da yake lalacewa canja? Ruwan da yake tafiya a kogi yake yawo, ka san daga inda yake? Zai wuce ta garinka, baka san ina zai je, amma Allah ya san ina yake niyyar destination ɗin da zai kai shi. Iska idan ta taho, ba mamaki yanzu iskan nan da ta taho tun daga America ta taho tana tafiya, yanzu ta zo na shata a nan za ta wuce kuma sai ta ƙarisa Canada, ta bugo kuma ta sake dawowa. Ka san daga inda take, ka san inda za ta tsaya? Tsuntsu, wasu masu bincike suka ce cikin tsuntsayen da suke yawo a sama akwai tsuntsun da sai shekara 20 yana yawo a duniya, zai je wani guri shekara 20. Wani tsuntsun gaba ɗaya fa baya wuce shekara 2 3, wani baya shekara 1, wani baya wata kaza. Akwai tsuntsayen da suke tafiya daga bangon duniya sai sun kai bangon duniya, aikin su kenan malam. Za su taho gayya, su taho, su taho, su tsaya a daji, su ci abinci, su sha ruwa, su tashi, su ta yi, su ta tafiya, suna sama, suna tafiya, suna tafiya. In sun gaji su sauka a wata ƙasa, su kwana 2 3, sati 2. Wai tsuntsayen da kake gani suna tafiya gungu gungu, wai mitin suke? Wata na'ura ne ake ce ku tafi? Halittar Allah ce. Kulle yaumin huwa fi sha'anin, kullum Allah yana cikin sha'ani. Wani tsuntsun sai ya fi ka daɗewa a duniya. Akwai tsuntsayen da kwata-kwata ba sa sauka cikin mutane, ba sa rayuwa cikin mutane. In ka gan shi a cikin nan duniyar munan cikin mutane, to ya mutu, ko dai farauto shi aka yi aka shi. Gaba ɗaya rayuwarsa a daji ne. Akwai tsuntsun da ba ƙaramin ma daji yake, sai babban daji yake rayuwa. Akwai dabbobin da sun ji ƙanshin mutane gudu suke yi. In dai sun ji ƙanshin mutane, yanzu irin su damisa, irin su zaki, irin su giwa, irin su karakanda, irin su wane ne, irin ɗan adam yana matsansu suna shiga daji, ana matsansu suna shiga daji, ana ba sa iya rayuwa da a cikin mutane. Daman ko mutane su farauce su ko kuma su farauci mutane. Duk ka san da wannan? Ai malam, ɗan adam akwai ayoyi da yawa da zai nuna maka Allah baka da wani abu da zai kuɓutar da kai kurin ka ce ka sallama ka ba Allah. To haka karatu akan ruwa kawai malam, ruwa kawai, akan ruwa kawai, yadda Allah yake sarrafa ruwa da yadda ruwa yake rayuwa, wani ilimi ne mai zaman kanshi malam. وقال غيره فيظللن رواكد على ظهره أي يتحركن ولا يجرين في البحر. Idan iska, ana abin da ake nufi, idan iska ta zo sai igiyar ruwan, iska sai ta rinka koran igiyar ruwan. Idan kuma Allah ya riƙe iskar da take koran ruwan, fayazlalna rawakida ala zahrihi, shukran, sai igiyar ruwan sai ta tsaya akan ruwan, ba za ta tafi ba. Kenan abin da ake so a ce maka, abin da yake kawo igiyar ruwa tana tafiya ɗin nan, wata iska ce ta musamman Allah yake koro ta, sai ta kori ruwan. Shi zaga yana ta wannan murɗawa, yana timbe, yana murɗawa. Amma idan Allah bai turo iskar ba, fa yazlalna rawakida ala zahrihi, rawakida sai su tsaya, la ya taharrakna akan shi ruwan. Shine la yajraina fil bahri, saboda liskunin riha. Sai kalmar shara'u lahum am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen bauta ne, ibtada'u, shara'u, ibtada'u, suka kirkira musu wani abu a cikin addini. To wannan shine abin da malam ya kawo. Babu qaulihi ta'ala illa al-mawaddata fil qurba. Kafirai na Makka sun tuhumci annabi cewa wai ko yana so a biya shi ne, Muhammadu, wannan aikin da kake ko biyan ka za mu yi ne, ko neman kuɗi yake yi? Kaga ɗan adam ko? To ko abu kake dan Allah, wani sai ya ɓata ka. Wani zai ce a yana yi ne dan ya samu wani abu. Ba komai, ba kai aka fara zarga ba. Manzo Allah kansa sun gaya masa cewa ai wannan da'awa, wannan karantarwar da yake yi, ai yana yi ne yana neman abun duniya ne. La ilaha illallah. Shine Allah ya ce ka ce da su qul la as'alukum alaihi ajra, bana neman ku bani lada, bana neman ku biya ni, illa almawaddata fil qurba, kawai ina so ku so dangina. Wannan fassara ta farko kenan, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari. Wasu malaman sun yi bayani ba wannan ba. Abu na biyu, malamai suka ce suna cutar da shi ne ‘yan uwansa wanda yake rayuwa gari guda, kafiran da yake rayuwa da su, sai suke cutar da shi. Ya ce kuna cutar da ni saboda dangantakan ku gare ni, irin su Abu Lahab. Abu Lahab ɗan uwan annabi ne, baffan annabi ne, amma yana cikin masu la'anta annabi, yana cikin masu mugun nufi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Yace tu'dhuni li qarabati minkum, ba abin da nake buƙata gare ku, ku nuna soyayya ga dangina, ga 'yan uwana, ni ba na buƙata ku biya ni. Sai ce wannan soyayyar da na buƙata, wasu sai suka ce a ok, to kenan kana yi ne don mu biya ka, kana yi wannan addinin ne don mu so danginka, to kenan biyan ka za a yi kenan, kenan dabara ka mana, ko ba mu baka kuɗi ba amma ka sa mu yi wani aiki ai mu so ƴan uwanka. Sai malamai suka ce almawadda, ka so mutum ko ka so wani, wannan laysa min jinsil ajr, baya cikin jinsin abin da za a ce idan ka yi shi an biya ka, ba biya a ciki dan na ce ku so dangina ko ku so wato ƴan uwana. La as'alukum ajran qattu walakin as'alukum almawaddata, ba na buƙatar ku bani lada, ku bani kuɗi, ni dai ina roƙonku soyayya da ƙauna yawwa ga dangina na kusa. Wannan aya tana nufin wajibcin son iyalan gidan annabi da dangin shi. Yawwa, kenan yana cikin son manzon Allah kar ka tozartar da danginsa, kar ka tozartar da ƴan uwansa, kamar yadda malamai suka faɗa. Malamai suka ce ai manzon Allah bai taɓa neman a biya shi kuɗi ko a bashi wani abu ko sa kai don saboda isar da saƙon da yake yi ba. Kuma daman shi wannan harka na da'awa na karantarwa abu ne daman da ake neman aljanna da shi, ba a biya. Wani babban mutum, wani babban lauya ne, wata ran ya kira ne ya ce Sheikh, na ce ranka daɗe yallaɓai, barista ko waye, ya girma sosai. Ya ce wannan wa'azukan da kuke duk free of charge ne. Sai dan boko ne shi ai. Ya ce free of charge, kullum wa'azin nan ba a biya. Ya kamata ku sa mutanen nan su rinka ba da kuɗi saboda su san muhimmancin abin da kuke faɗa. Na ce ai qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. La as'alukum alaihi ajran, ajran a cikin alqur'ani yana da yawa inda annabawa suka yi ta faɗa. Na ce ai yalla bai, shi wannan harkar gadon annabawa ne, Allah ya hana a yi a karɓi kuɗi.
Shi wanda yake yin yana yi ne aljanna yake nema, ya yi aikin annabawa ne, annabawa ba a biya su ba, kai wani zai biya ka? To waye sai biya ka akan aya da ka faɗa? Ce tab, ainihin yanzu duk wani kes in ka kira ni a kotu, ya ce biya za ka yi, sai na duba miles, na duba hours, na duba duk wani turancin da zan yi. Na ce to wannan kaga abin duniya ne yalla bai. Ce ok, na gane, na gane, na gane. Wato sai ya maka wata magana malam kamar ba a cikin al'umman nan yake rayuwa ba. Ka san me ya ja wannan? Rashin zama a makaranta. Rashin zama a makaranta. Da haka ɗaliban ilimi masu karatu da karantarwa, a yi ilimi, a yi karatu, a karantar, wannan aiki ne na Allah. Amma babu laifi ta hanyar in Allah ya maka arziki ya taimake ka, to sai ka yi sana'arka, ka yi aikinka yadda kowa yake aiki, ka yi duk abin da za ka yi na nemar wa kanka rufin asiri. Amma mutum ya ce da cinsa da shansa da suturarsa da rayuwarsa a cikin ayar da yake gaya mutane ko hadisin da yake gaya mutane, to ka zo da wani abu daban, sai Allah ya zare albarka a cikin abu. Kuɗi kake nema, ka tafi kasuwa. Su kuma mabiya ba hana su kyautata ba, wannan a karan kanka za ka iya kyautata wa mutum. Amma mutum ya zo ya zauna da niyyar aikin kuɗi yake yi, to Allah sauƙi. An samu a wasu gwamnatoci, Allah sauƙi ne, Allah sauƙi, suna ƙoƙarin su mayar da wannan abin, su siyasantar da shi, ma'ana sunan shi, su sa kuɗi a ciki. Duk muna da labarin wannan taruka ɗin da motsin. Sai abu wance ai wane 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 wane, sai a rinka kiransu, eh, mun ga abin da kuke yi, za mu taimaka muku, za mu sa muku salari, za mu yi muku kaza, za mu yi kaza. To tunanin shine malam, idan aka kiraye su aka kwadaitar da su, su masu haske ne a cikin al'umma, masu wa'azi ne, masu karantarwa. Na faɗa tun a farko, taimako ba laifi ba ne, ku fahimce ni, kar wani ya juya magana ta. Amma yayin da ka fahimci wani yana kiranka ya yi taro da kai saboda ya saye ka, daga nan zuwa wasu 'yan shekaru ka wayi gari shi kake yi wa aiki, mun baku, mun baku, mun baku, duk abin da suke so a yi a ƙasa, to sai su kira waɗannan mutane, sai su ce ga abin da muke so, a sa su yi huɗuba a kai, a sa su yi wa'azi a kai, ko a sa su rinka challenging 'yan uwansu malamai. In sun faɗa gaskiya, su kuma sai a sa su yi challenging ɗinsu, tunda ai wancan malami ne, kai ma malami ne, to wannan shi an siye shi ko ta hukuma ko wata ƙungiya ko wani abu da sauransu. To sai a rinka idan a haɗa faɗa a tsakanin musulmi. Abu na biyu, su raba kan musulmi. Abu na uku, a yi amfani da su lokacin siyasa. Put sai ka ji wancan ya bullo can, put wancan ma ya bullo can. An rene su ne shekara 4 ko shekara 8, an ɗauke musu abubuwan wahalhalun rayuwa, ha an yi musu, an yi musu, tunda an ga suna da baki suna magana ana saurara, to bari a yi wani amfani da wata dama a saye su, a tashe su daga yi wa Allah aiki, su dawo suna yi wa wani kamfani. Sai ka ji ana cewa ai suna hannunmu gaba ɗaya ai. To ba a sayan malami. Amma kana tunanin za ka sayi malami, to kai wa kanka asara. Kuma kai malami mai da'awa, kai mai addini, kar ka yadda wani ya saye ka. Kuma kar ka wayi gari kana yi wa wani aiki, a kana yi wa Allah aiki ne. In dai na aikin da'awa ne wannan, ana ka zama kamar remote control, remote, ana remoting naka, danna ka kai can, ka ce kaza, kar ka ce kaza, yi kaza. In wani abu ya zo na alheri na addini, ci gaban addini, sai a je a zuga ku, sai ku zo ku illata abin.
Ko an ga mutane kansu ya haɗu suna zaman lafiya, sai a zo a zuga kan ana so a tada hankali a ƙasa ko a yi wani abu na abu sai a je a ɓulla wancan ya ɓulle can, wannan ma ya ɓulle, sai ƙasa ta rikice ko na abu. Duka irin waɗannan tunaninnuka mutanen banza suna yin su, amma kuma Allah bai zai bar su ba. Da ka fara za a gane ka, kana fara kalma ɗaya, biyu, uku, ba za ka je ta huɗu ba, wallahi sai Allah ya tona asirinka. Ku kula, shi yasa ake so duk wanda zai wannan harka ya zama yana da tsoron Allah a matakin farko, ya samu training na kanshi na tsoron Allah da takawa. Duk wanda baya tsoron Allah ya shiga cikin wannan layin, to zai halaka, zai halakar da wani. Ko kuma mutane ku zama masu hankali, masu tunani. Duk abu na Allah a yi shi dan Allah kurin, a cire duniya a ciki. In dai an nufaci Allah a ciki, to Allah yana taimako. In ku aka kauce, to za ga kaucewa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة قال سمعت طاووسا عن ابن عباس أنه سئل عن قوله إلا المودة في القربى، فقال سعيد بن جبير قربى آل محمد، فقال ابن عباس عجلت، إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن بطن من قريش إلا كان له فيهم قرابة، فقال إلا أن تصلوا ما بيني وبينكم من القرابة. حديثنا 3497. Ya kawo riwaya Dawus ibn Kaisan al-Yamani, mutumin Yaman ne, almajirin Ibn Abbas ne. An tambaye shi akan wato wannan aya a illal mawaddata fil qurba. Sa'id bin Jubair ya ce qurba ali Muhammad, ana nufin wato iyalan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki ayar abin da take nufi, ku mutane Allah ya umarce ku ku ƙaunaci dangin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai sai suka ce wannan ayar am ce, ina fata ana fahimta, am ne li jami'il mukallafin, dukkan bayi mukallafai. Ibn Abbas ya ce wa Sa'id, kai gaggawa shine ajilta, ai asra'ta fi tafsiriha. Kun san malam Ibn Abbas malamin tafsiri ne, sai ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani gida a cikin Qurayshawa, cikin manya-manyan gidaje da kabilu, face manzo Allah yana da dangantaka a cikin su gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shine ai hashimin dangi da ake faɗa. Shi annabi dan dangi ne, ba dan karo ba ne, ba jefo shi aka yi ba. Yace illa an tasilu ma baini wa bainakum min alqaraba, ku sadar da zumunci tsakanina da ku na dangantaka. Ayat tana nufin an tawaddu annabiyya, ku so manzon Allah, min ajli alqarabati allati bainahu wa bainakum, saboda dangantakar da take tsakanin ku da shi ku so shi. Wasu suka ce wannan khas ne bi Quraish, kuma abin da zai ƙarfafa haka ayar ta Makka ce, Makkiya ce. Akwai riwayar da ta zo wannan aya qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya kawo, suka ce ya manzo Allah, su waye waɗannan dangin wanda Allah ya umarce mu mu so su? Sai ya ce Fatima da ɗanta alaihimus salam, ko Fatima da 'ya'yanta. Imam Ibn Kasir da ya zo kan wannan hadisin a cikin tafsirin sai ce isnaduhu daif, hadisin isnadinsa mai rauni ne. A cikin isnadin akwai wanda ake ba a san shi ba sai ta hanyar wani malamin shi'a. Akwai wani malamin shi'a, shi'iyyun mukhtariq. To kaga daga jin zancen ai ka san akwai sansanin shi'a. Sai suka dangance, suka killace ayar 'yan shi'a, Cewa illal mawaddata fil qurba, zaka ji yan Shi'a suna yawan magana akan wannan ayar. Ai ana nufin Aliyu za a so da ai Fatima za a so da 'ya'yanta Hassan da Hussein. Ka ce ba haka ba ne. Daka koda wani zaka ji ya fassara ayar illal mawaddata fil qurba ya kawo maka maganan Fatima da 'ya'yanta, to hadisin mai rauni ne, bai inganta ba. Akwai wani da ake ce da shi Husainul Ashqar, dan Shi'a ne, ƙonanne a shi'ancin, maƙiyin sunna. To yana cikin waɗanda suke cikin isnadin hadisin suka raunana shi hadisi. Ba a karɓan, la yuqbalu khabaruhu fi hadha al-mahall, ba a karɓan hadisin sa a cikin wannan mahalli da ake magana akan Ahlul Bait. Kuma wani abin da zai daɗa burge ku na ilimi shine, idan wani malamin Shi'a ya fassara illal mawaddata fil qurba akan Fatima ne da 'ya'yanta, to lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, na farko dai ayar 'yar Makka ce. Nana Fatima ma kwata-kwata ma ba ta da 'ya'ya a lokacin. Lam yakun li Fatimata abna'un bil kulliyya. To yaya abinda babu Allah zai ce a yi shi? Babu kwata-kwata, ba ta da ya. Abu na biyu, lokacin ko auren Aliyu ma ba ta yi ba. Lokacin da aka saukar da ayar qul la asalukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba, ba ya auren Fatima ba. Aliyu bai aure ta ba, bai haɗu da ita ba, ya aure ta, ballantana ma su haifi Hassan da Husaini ko su haifi yayan da jikokinsu. To kaga wannan yana nuna ƙarya aka yi. Wanda bai yi karatu ba, bai yi ilimi ba, bai je makaranta ba, sai a fassara masa ayar, a ɗauko a liƙe masa, a ce na Fatima ake nufi da yayanta, sai Allahu akbar, sai ya tashi, bai bincike ba ko ba a yi mai bincike mai kyau ba. A lokacin ka riƙe ayar ta Makka ce, kuma a lokacin ba a auri Fatima ba, a lokacin ba ta haifi 'ya'yanta ba. Ina fata na fahimta. Ita na Fatima kwata-kwata bata ma auri Sayyidina Aliyu ba sai bayan Annabi ya koma Madina shekara ta biyu. Yaushe Aliyu ya auri na Fatima? Sai bayan da manzo Allah ya yi hijira ya koma Madina shekara ta biyu bayan ya yi hijira, a lokacin ya auri na Fatima. To kuma ita ayar tun a Makka aka saukar da ita. Wallahi as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ana fahimta? Ana kuma ganewa? To wannan shine ilimi, shine kuma bincike. Yasa kullum aka ce mutane idan za ku saurari karatu, ku rinka saurara wajen malaman sunna masu tsoron Allah wanda za su fassara muku daidai. Shi illar malamin bid'a to son zuciya ne da shi. Duk inda ya zo to sai ya murɗe hadisin ko sai ya murɗe ayar ya ɗora ta ta supporting personal interest nasa, ra'ayin shi. To kai kuma baka da zurfin karatu, ba za ka gane ba. Shi yasa malamai suka ce ku daina zama a gurin yan bid'a kuna jin karatun yan bid'a. Duk wanda bai nuna da ilimi ya ƙoshi da tauhidi da sunna ba, kai ya je gaban ɗan bid'a ya zauna, zai halakar da shi. Ai yawanci mutane duk da kake ganin su sun taɓe, suna bid'a, sun halaka, Allah ne ya jarabe suna zama gindin yan bid'a marasa tsoron Allah, suna musu karatun son zuciya kawai, su kuma sai su ɗauka. To asali an ce maka ma in ɗan bid'a ne ka daina ma sauraron sa. In ko za ka ci gaba da sauraron sa, to wallahi wata ran sai ya wabce imaninka, ya tafi da kai, ya ɗora ka a wani keken ɓera, ka wayi gari ka halaka. Kun fahimci wannan? Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka wannan aya a ga abin da take nufi, dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi sallama ga baki ɗaya. Kuma kun riƙe a tarihi cewa Nana Fatima ta yi aure ne bayan Annabi ya koma Madina da ita da Aliyu shekara ta biyu ma, ba shekara ta farko ba. Da haka Fassarar da Ibn Abbas ya yi wa ayar, tarjuman al-Qur'an, habrul umma Abdullahi bin Abbas, masana al-Qur'ani, masana ilimi, to shine za a ɗauka, shine haƙu, shine wato ahlul ilmi a nan. Kuma a ita ayar kuma bata hana a girmama iyalan gidan annabi ba, dan ana cewa in ba haka ba kenan an soki iyalan gidan annabi. A'a, duka ake nufi a girmama su, a mutunta su, don saboda sun fito daga azuriyatu tahira min ashraf bait, saboda zuwan annabi a tattare da su. Kuma dole ne mu ƙaunaci iyalan gidan annabi, mu so gidan annabi, mu so 'ya'yan annabi, mu so jikokin annabi, mu so duk wanda suke kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe in Allah ya kai mu dare lafiya za mu tashi suratu Hamim Zukhruf. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Yau shine ranar farkon dawowar mu karatu insha Allah, daga nan kuma har zuwa mu game Allah zai yi. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.